Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
To masu kallon mu a cikin wannan shiri na Bakan Gizo, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shirin da kan zo muku a kowace rana a daidai irin wannan lokaci, a inda mukan kawo muku abubuwa daban-daban waɗanda suka shafi rayuwarmu na yau da kullum, inda shirin kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar. Sunana Abubakar Umar, tare nake da abokiyar gabatar da wannan shiri.
Zainab A. Abdullahi, kuma da haka muke ƙara maku maraba da kasancewa a cikin shirin namu na wannan rana.
Haka yake.
Kuma kai tsaye za mu sake komawa dai nan garin Sokoto.
Kwarai da gaske. Da a shirinmu da ya gabata mun shiga birnin Shehu, wato Sokoto kenan, inda kuma muka fara kawo muku wato bayani a rukunin al'adunmu da wani mai sana'ar saƙar zana.
Gaskiya.
A don haka ba za mu cika ku da surutu ba, Zainab. Ina ga
yau ma mu sake komawa domin ganin yadda ci gaban shirin namu zai kasance.
Haka yake. A kasance tare da mu.
To, baba, mun sake dawowa gare ka.
To ka gani, za a ɗebi ɗauri biyar misali, ka gani, sai a jawo wanga a taushe.
Ɗauri biyar?
Irin wannan ba? Ka gani guda uku, ɗan wanga an kai guda biyar. To sai a kama ci gaba da aiki. Ka gani.
Ok, wannan ya hau ƙasa, wannan ya hau sama.
Yawwa, ka gani Ka gani.
kenan. Shi ne saƙa. Ok. To wai ƙafa kake mata ko menene ita wannan?
Wannan ana ƙafa sai an kai can gaba, nan za ka ƙafa, za a yi wannan ma da ƙafa.
Ita abun a mata ƙafa. Ƙafan tafiya ko kuma na tsayawa?
Na tsaya da shi aka ne na zana ɗin wanda a ci gaba da aikin da shi.
To ni ban gane ba ne. Ka bar wayansu a sama nan. Ka kamo wayansu kuma ta ƙasa ka.
Za a mai suwa nan.
Ok, su hau sama.
Ƙasa ita za a mai suwa sama.
Ok.
Ka gani.
To ka bar ɗauri uku nan, sai ka kamo wani ya hau wannan.
Ka ga wanga ɗaya, biyu, uku.
Uku, huɗu, eh.
Na biyar, ka gani?
Sai ka ɗauko.
Sai a jawo shi. Sai a dawo a gani.
A yi shi haka. To ni
Ko yanzu an ka ba ka, kana iya saƙa ta.
Ni?
Sai to. Ba ka iya.
Eh, ka san mu akwai mu akwai hikima.
Ba ku da hikima, ba ku da wannan.
To.
In je Bakano ba, bai iya hikima ga.
To ai ni malam ka gane ni abin da ya ban mamaki shine, na ga kana tattoshe duk wani ramummukan da ruwa zai samu ko kuma lungun da ruwa zai samu ya shiga.
To shi na
Shi ne wannan abu. To. A'a. Wato hikima kashin kwance. Kowa da kiwon da ya karɓe shi.
Ƙwarai, maƙwabcin akuya sai kura.
Eh, wai Bakano ya sai, shi kuma in Bakano
Bakano ya sai jaka.
In Sokoto ya sai kura, shi Bakano sai sai bindiga.
A'a, ba ka dibin.
To masu kallo da sauraro, kun ga kowa da irin hikima kuma kowa da irin baiwan da Allah ya masa. A'a. Abin ma ni ya ban sha'awa. Na ga wani design ne daban take fita daga jikin abun. To masu kallo da sauraron, mu bi wannan bawan Allah a hankali mu ga shin yaya wannan abun yake kuma yaya ake yin shi. Kun ga abin da ke gaba can ya dawo baya.
Zuwa gaba kuma shi ma ya koma can haka. Ha. Ikon Allah. Wato kar ku manta kuna tare da mu a nan gidan TV na My TV Hausa, kuma wannan shine ake kira zana. To ƙafanta kenan da ake yi. To wannan ai tuƙi kake yi. To ku da kuke da Hausa gashi ka mai da shi guri ɗaya. To shi wancan ƙafan ba bare shiga cikin nan ba kenan.
Zai shiga a cikin nan.
Shi na nashi zaman kenan can. To shi ƙafan a daidai wani lokaci ake fara shi? Sai an tuƙa tukuna ake yin shi ko kuma a'a, daga ƙarshe ake yin shi?
Ƙarshe ake yin shi. Yanzu ya zan shi wancan shi ma an mai suwa sama.
To wannan in ya koma sama, wannan ya koma ƙasa kenan abun.
Awo.
To kana ganin idan ana zafin rana mutum ya shiga wannan zanan ba zai ji zafin rana ba, ta kare mishi zafin rana?
Insha Allahu shina da wuya dai rana ta huda shi sosai haka. Na ga dai wala ta yi.
To ai so samu ne sai ku gaya ma gwamnatin ku ta ɗauki zana ta lulluɓe ƙasar Sokoto saboda zafi.
Wallahi ko da in an kai haka nan da muna zuwa mu je mu kai ɗauke ga Kanawa.
Masu kallo da sauraro, har yanzu muna tare da shi ba wannan bawan Allah mai saƙan zana. To ni dai abin da ya birkita min kai. Abun sai ka ga an jawo wannan, an kama wannan, wai an yi ƙafa. Kuma a ɗibo biyar, a ɗibo huɗu, a ɗibo wane ne, ni ban san ina aka nufa ba. To, kuna nan dai kuna kallo, na san da yake kuna da ilimi, na san wani ya fahimta. Amma ni da nike nan dai ina kallo.
Aikin wani sai kallo na wani.
Eh, gaskiya aikin wani sai kallo. Kuma gashi shape mai kyau ya fita wallahi. Wannan ya shiga haka, wannan ya fita haka, wannan ya yi haka daban-daban.
To yanzu nan ka zo gurin ƙafan, kwance shi za ka yi ko kuma a shi na bin shi a ɗaure a gurin?
A za ka kallo ka gani tukun. Kwance shi za a yi.
Shi ƙafan.
A koma yin wata ba.
Ok. Yanzu za a kwance ƙafa kenan.
Kwance shi za a yi. Mm.
A koma kuma a sake wani ɗaura wani ƙafan.
A koma ɗaura wani ba.
To ya samu shiga kenan ƙafa. To, kai malam, a gurin wa ka koyi wannan sana'a?
To.
Ko gado ka yi?
Wannan gado ne.
Daga gidanku ku kuke wannan abun?
Daga gidanmu.
To ai dole ko gado kai ka tashi sai ka koya. Ko kuma ko ka gani ne kawai ka hau kai?
Na koya ai.
A gidanku?
A gidajenmu ba.
Eh, shi wannan zana ɗin.
Wallahi. Tun ina shekara 11.
Ka koyi
Na koya, na koye ta.
To.
Ina shekara 11. Ina makaranta ina yin ta. Ina dawo daga makaranta sai in taho in ɗauko in.
Ka zo
Kara ina iya, ina yi babur, ana walwalewa har na kai ga fagen ina yi. Ina ganin.
Ok, lokacin da kake koya ana warware shi.
A ni bai yi kyau ba.
Eh, in bai kyau ba sai a warware. Gashi har ka zo ka iya.
Allah ya gwada min na iya kuma sai na koya ma wasu fiye da mutum 20 wanda sun ka iya.
Wai wannan sana'a shi ma. To idan mutum zai koya yakan zo gurinka ne ya biya ko kuma a kakan taimake shi ne kawai kai ma dan?
Mutum yana yi na ga lokacin da aka ɗobo ta tana ɗanya. Sannan na mutum ke yin koyo. In ya taho ya gwada an inda ya ba a gwada mai wadda aka yi. Har shi iya. Ba ka ba da ko kwabonka.
To ni idan zan koyi wannan, kana ganin zan ɗauki shekara nawa ina koya?
A'a, ko wata 2 ko sati ba ka yi ba ka iya ba. Ko sati ba ka yi. Sai dai sabo na. Ka san yanzu kowa yanzu lokacin nan wahala gare shi.
Baran karɓi an ci goron a bakin masu kallo. Idan ya kai ƙarshe sassare shi ake saman ko kuma a za a sa igiya ne shi ma tuƙa sama?
Wani igiya aka samu a ɗaura shi, a yi kalkali ne in.
Ya yi mishi mene?
A kalkali, kalkali, shi aka nufi da kalkali in.
To.
Lalle.
Kun ji wai za a yi kalkali. Ku kuka san shi.
In an ƙare. Za a yi kalkali ne, wasu su yi kalkali, wasu su tunƙe.
Tunƙe.
To, sai mu ce Malam Muhammadu mai saƙa zana, an gaishe ka.
Gaskiya.
Har ila yau dai, na san hirar ta ƙare ba da shi Malam Muhammadu.
Har ila yau.
Domin kuwa akwai abubuwa da dama wadda ya kamata a ce masu kallon mu sun ƙara ilmantuwa da shi, musamman akan wannan sana'a ta saƙar zana.
Gaskiya.